Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode mishi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓad da shi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai kawo masa ɗauki ya shiryar da shi. Mun yadda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince da haka, bakunanmu na maimaita shaida akan haka, gabanmu na daɗa tabbatar da haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya da masu kashe-kashe ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi magana ne akan daidaituwa, akan gyara. A lokacin da ɓanna ta bayyana, za a samu mabambantan tunani wajen ya za a yi a magance wannan ɓanna. Ka lura da kyau ka gani. Idan ɗauki misali, ko da gobara aka samu, za ga mutane tunanin yadda za a kashe gobarar, bayan duk sun haɗu a kan cewa ya kamata a kashe gobarar nan. To amma tunanin me za a yi a kashe gobarar sai zama daban-daban. Haka yanzu muke a ƙasar nan. Tunaninmu daban-daban ne akan farko ma tukun me ya tada gobarar, menene ya tada ya kawo wannan bala'i da muke ciki ne. Tunanin mutane ya bambanta. Yaya za a yi a magance wannan bala'i? Tunanin mutane ya bambanta. Wasu daga ciki, kuma su ne mafiya yawa, suna ganin cewa wannan al'amari ya riga ya gagari kundila, don haka a koma wajen mahalicci. Ire-ire na muna ganin cewa lallai mu koma mu dage akan neman mahalicci ya kawo mana ɗauki, amma kuma wannan bai hana mu yi abin da ya kamata a matsayinmu na mutane ba, da haka kowa ya gyara abin da ya lalata da kanshi. Kullum muna faɗa wa shugabanni su gyara abin da yake haƙƙinsu ne su gyara shi. Tsarin rayuwa da dokokin addini duka sun ɗora musu alhaki, to su sauke wannan nauyi da yake kansu. Mu kuma 'yan ƙasa mu tashi mu yi abin da yake shi ne daidai na gyara halayenmu, domin idan har ɓera na da sata, to ita kuma daddawa dole a tuhume ta da Mummunan wari wanda ya ba wa ɓera daman sanin inda aka ɓoye ta. Ashe kenan idan shugabanni akwai inda suka gaza, to shi kuma talakan da ke ɗauke da bindiga, ko ma wa ya sa shi, ai daga cikinmu yake, talaka ne ɗan uwanmu, ba haka ba ne? Masu kai hari akan mashin, a wane class suke na al'umma? A wane ɓangare suke na al'umma? A ɓangaren talakawa suke koko a cikin shugabanni? Ban ji ba. Talakawa. Ashe mu ma talakawa akwai abin da za mu gyara. Farkon abin da za mu gyara shine mu yi ƙoƙari mu gyara matsayarmu, mu gyara matsayar dangantakanmu da mahalicci. Ba za ka yi saɓani da kowane mutum ɗaya a duniya ba, ko ɗaya ba za ka samu saɓani da wani mutum ba in ka ce mishi Allahn da muka yi imani da shi ya sanya mana ƙa'idodi da dokoki wanda ya ce mu tsare. Duk abin da ya tayar da hankalin ɗan adam, in ka zauna ka duba shi da kyau, za ka ga yana daga cikin abin da Allah ya haramta a yi, in dai ya tada hankalin ɗan adam. Ɗauki misali, kashe ɗan adam. Ai Allah ya haramta kashe rai. Ɗauki misali, garkuwa da ɗan adam. Ai Allah ya haramta. Ƙona dukiyar al'umma, Allah ya haramta. Ashe kenan idan muna so ƙasar nan ta koma yanda take da ko fiye da da, to sai mun dawo mun ɗauki ƙa'idar da kakanninmu muka same ta a kai. Ba yawan karatu ba, ba yawan maganar addini ba, amma yawan tsarkake zuciya da kiyaye dokokin Allah da jin tsoron Allah ɗin a zuci fiye da maganar cewa ni mai tsoron Allah ne. Wannan ba zai samu ba sai idan mun yadda cewa in mun ce la ilaha illallah, to lallai mu daidaita akan wannan. In mun ce za mu bautata wa Allah, to mu daidaita akan wannan manufa ta bautata wa Allah guda ɗaya a bisa ƙa'idodin da Allah yake so, ba a bisa yanda muke so ba, ba a bisa yanda kuke so ba, ba a bisa yanda suke so ba, a bisa yanda shi Allah yake so. Sallan nan da za mu yi ba za ta zama sallah ba sai in mun yadda mun karanta Fatiha a cikinta. A kowace sallah muka yi sai mun karanta Fatiha. Babban ɓangare mai girma a cikin Fatiha ne ayar da ta ce ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Alal aƙalla dukkan musulmi yana faɗan haka so 17 a rana ɗaya, mafi ƙaranci so 17 muna cewa Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya ita ce wacce ta sa musulmi ya zamana a miƙe yake a halaye, bayan ya miƙo a tunani, a imani, aƙidarsa miƙaƙƙiya ce, ya yadda cewa babu wanda zai bautatawa sai Allah, to kuma sai kuma Maganganunsa su zo su zama miƙaƙƙun maganganu, baya faɗan abin da ya saba wa wannan la ilaha illallah ɗin. Sannan halayensu su zama halaye miƙaƙƙu, baya aikata abin da ya saba wa la ilaha illallahu. Wannan kuma yana da wahalan gaske. Yadda a zuciya babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah abu ne mai wahalan gaske, amma kaga ya yi tasiri ya zama yana jagoranci ma maganar da kake faɗa da bakinka, to ya fi wancan ɗin kuma wahala. Saboda ka iya yin imani amma kuma ka kasa cin jarabawar yin magana wacce take daidai, ko kuma ka kasa yin aikin da ya dace yake fassara la ilaha illallahu. Shi yasa ake gwama cewa ka daidaita akan la ilaha illallahu amma ka tuba. Aka cewa Annabi Muhammad, ka gaya wa mutanenka, qul ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu. Ka gaya wa mutanenka ka ce ni mutum ne irinku. Ha? Irin fa ba iri ba. Kar a ce maka Annabi Muhammadu mutum ne irinka kuma ka gyara zama ka ce e a ba irinka ba ne. Iri ne amma ba iri ba. Yanzu dan an ce babanka mutum ne irinka shikenan sai kuma ka ce sa'an babanka ne kai? Wannan wani irin karatu kake fahimta ne kai? Ai babanka mutum ne irinka, amma wa ya haife ka? Ɗaya kuke? Ai duk wanda ya zama sa'an baban shi, shi ma ya san abin da ya zama. Tsakani da Allah a ce wai kai sa'an babanka ne. Ka fahimta? Ai karatun ne ba a ganewa. Ai ka ji mutum ya ce ai annabi mutum ne irin wani irin ka komod. Kai yanzu kai ka ce wani wai annabi irin ka ne dan 2022. Saboda haka sai ce ga bambancin in baka gane ba, yuha ilayya, ana mun wahayi. Kai kwa da ka ji tunanin ana maka wahayi to ka haukace. Alaga ta malam, ai ba za a taɓa ma wahayi ba. Karka ce na rena ka, ba za a taɓa mun wahayi ba. To kaga wanda ya ce kowa ka gane karatun kenan. Da aka ana mun wahayi, menene saƙon da ke cikin wahayin? Annama ilahukum ilahun wahidun, abin bautanku abin bauta ne guda ɗaya. Rashin tsayawa akan haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo mana kashe-kashe. Da yawa ana yin wannan abin ne fa, ana zub da jini a ƙasa ne don a yi tsafi da sassan jikin ɗan adam. Ha? 'Yan sintiri suka kama mace da yaro yana jima'i da ita a roundabout a ɗaya daga cikin jihohin da ake kashe-kashen nan. Suka zo, ke mai ke ina ruwanku? Ce wani irin ina ruwanmu? To ai ɗana ne, ka ji mara kunya. Wai mai kwance ta mijinta ne, ta ce wai ɗanta ne. Ce to zance ya lalace, ke yanzu kina jima'i da ɗanki? Da magana ta yi magana ta ce ai ita wani boka ne ya sata, ya ce mata in ta yi jima'i da ɗanta a roundabout za ta yi kuɗi. Ka ji matsiyaciya. To wannan ba shine bala'in da yake damunmu ba? Ba dole Allah ya yi fushi da mutane irin wannan ba? Jiha ce fa wacce tana cikin jihohin da aka yi kururuwa aka ce za a yi shari'ar musulunci, amma mace take jima'i da ɗanta ba ta jin kunya, ba ta tsoron Allah, shi ɗan bai tsoron Allah.
Haka ana yin tsafi da jinin mutane da sauransu domin siyasa, domin samun matsayi, domin samun abin duniya. Fastaqimu ilaihi, ku daidaita akan wannan cewa la ilaha illallahun da kuka yi. Ba mu daidaita akan la ilaha illallahu ba a lokacin da ya zamana ba ma jin nauyin zubar da jini, ba ma jin nauyin kashe ran da Allah ya halitta. Ɗazu nake karantawa wai an fitar da sanarwa akwai yiwuwar za a kawo hari Abuja. Ce Abujan kuma? Abu ya yi ja kenan. Allah ya sauke. Sai aka ce wasu tagafiruhu, kuma ku nemi gafarar shi. Kenan baka cewa in wanda ya ce la ilaha illallahu ya daidaita a kai ba dama ya saba wa Allah, tunda aka ce ya nemi gafarar Allah. Abubakar Siddiq ya taɓa samun mutane sahabbai suna magana akan abin da ya shafi daidaito, sai suka ce duk wanda ya saba wa Allah ai mastaqama, bai daidaita ba kenan. Sai Abubakar ya ce kun ajiye aya ba inda take ba. Abin da ake nufi shine a daidaita a imani na zuci, a daidaita a magana, a daidaita a aiki. Amma ana iya samun tuntuɓe ka yi zunubi, to kuma sai ka nemi gafarar Allah. Shi kansa uban tafiyan, ban ji kayi salati ba, ko kana da wani uban tafiya ne bayan shi? Ha? Ai da an ce uban tafiya, ba mu da wani uban tafiya sai wa? Sallallahu alaihi wa alihi wasallama mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ka san in ka zo cikin mutane, in kana so ka gane wayayyu ne ko kuma, to ka faɗi sunan shi, ka ce Annabi Muhammad, to ka ji wayayyu sun masa salati. Allahumma salli ala Muhammad. Ai ko kuɗi ka rasa ka yi salati, za ka samu. Na gaya ma gaskiya, in ka yi salati za ka samu kuɗi. Amma fa in ka je gurin neman kuɗin, a to haka kawai malam kai ta salati. Shi kansa an ce masa fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, da duk waɗanda suka tuba suka bi ka, to duk su daidaita akan la ilaha illallahu. Yaya za a zo a samu taron waɗanda suka yi imani da la ilaha illallahu, a ce kuma a cikinsu ne ake samun masu kashe-kashe maimakon a samu waɗanda ba su yi imani ba? Sai aka ce wala ta tagau, kada ka ƙetare iyaka. Innahu bima ta'maluna basirun, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. Amfanin daidaito ɗin nan, halin da muke ciki na yanzu, in dai mun daidaita akan imani, halin da muke ciki na yanzu ɗin nan, to Allah zai cire mana shi in dai mun daidaita akan imani. Yanzu wani hali muke ciki ne? Halin tsoro. Da an ma waya, hello, ana jiranka gobe za mu tafi Kaduna, ina? Sai ka tsorata, kar a je a ɗauke ka, a je a sai da kai, balle ma a ce za a kai ka hanyar Birnin Gwari, to za a yi gwaranci kenan. A ba nan ne ake cewa wai sai a ɗebi 40 ba a lokaci guda, wai ka ji an ɗibi mutum 40. Kai, haba da Allah, haba, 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 ina kanta? Sai ka ce an koma lokacin cinikin bayi, a ɗebi mutane bayin Allah bil'adama a kai su jeji ana cinikinsu. Kaga bala'i ya kai bala'i. Amma ka san wayanda suka fi zama 'yan bala'i a ƙasar nan? Na cikin gari, ba na jeji ba. Ai na jejin nan suna da wakilai a cikin gari, ko ba gane ba ne? A cikinku akwai wakilansu.
Baka ji an ce wai an kama masu kai musu karuwai ba? Ka ji wai masu kai, ka ji fa mutane dan Allah. Su suna daji suna cutan mutane, kuma wai suna da wakilai masu ɗiban musu karuwai su kai musu, su ba su kuɗi. Ita ma karuwar kuma a bata kuɗi. Karuwa, wato abin fa ba daɗi, abin ya yi yawa. Mutum ne aka ce wai shege ne kuma sai ya haukace. Kaga abin ya yi yawa ai, shege da hauka. A ce wai karuwa kuma ta rasa inda za ta yi karuwanci sai cikin 'yan bindiga. To ya za ku zauna lafiya saboda Allah? To kaga halin da muke ciki hali ne na me? Na tsoro. Menene maganin shi? Maganin shi shine mu daidaita akan imanin da muka ce muna da shi. Wato ina gaya maka, na cikin gari, wakilan 'yan ta'adda na cikin gari sun fi hatsari. Ba wai masu kai musu karuwai ko masu kai musu man fetur ko a'a, suna da wakilai masu wakiltansu su ce a daina magana. Ka je cikin social media ka gani, ko wa'azi aka yi ana magana akan kashe-kashe, sai ga wani ya ce to don me za a yi magana? Eh, so kake a yi shiru ku ci gaba da yi, iyayen gidanka su ci nasara akan talakawan Najeriya. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Ba ranan da za mu yi shiru, kuma ba wanda muka ƙyale. Duk mai alaka da kashe-kashen nan na ciki da na waje, waɗanda suke sayar da rahoton gwamnati ma 'yan ta'adda su ce ga shugaban ƙasa nan ya kusa zuwa, sai a saki rocket. Allah ya mana maganinsu. Da su da waɗanda ake tura musu kuɗi a ce a je a siyo kaza, a yi kaza, a yi kaza, sai su yi. Dukkansu ba mu ƙyale su ba wallahi, ba wanda muka ƙyale. Kai har limamai masu goyon bayan a kashe mutane, Allah kai mana maganinsu. Ko limami ne yake goyon bayan wai a kashe ɗan adam a ƙasar mu, wai a tada bom a kashe mutane, a yanka mutane, a kwashi mutane, a yi menene, duk kowanne ne ko a wane zamani ake yi, kuma ba ma goyon bayan shi. So muke mu samu ƙasa wacce take da gobe. To abu biyun nan ba za su samu ba. Da me? Maganin tsoro da tabbas akan gobe mai kyau ba za su taɓa samuwa ba sai in kun daidaita. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu, ba su yi shiru ba, sun mastaqamu, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, amma ba su faɗa da baki kawai ba, sun mastaqamu, sannan suka daidaita a kai, no shakin. Suka daidaita, ba su haɗa cewa Ubangijinmu Allah da kashe mutane ba, ba su haɗa cewa Ubangijinmu Allah da kwashe kuɗin ƙasa ba, ba su haɗa cewa Ubangijinmu Allah da cin zarafin bil'adama ba. A to waɗanda suka yi wannan, fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su. Shi yasa ko ana kashe-kashe ɗin, ko ana tashin hankali, zaka ga wasu suna nan ba sa tsoro, za su iya tuka motarsu su tafi Birnin Gwari da daddare, amma dai ni ban da ni alaga ta wala. Eh, ba tsoro ba ne, ba na cikin tsoro, amma ai gyara kayanka. Wato wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan raƙumi, da ya sauka sai ya riƙe raƙumin ya ce in ɗaure ne ko in dogara ga Allah? Sai manzo Allah ya ce ɗaure sannan ka dogara ga Allah. Ka fahimta? Shi yasa kaga muna cewa a yi abin da ya kamata, kar a tsaya ana addu'a kawai, kar a tsaya ana dogaro ga Allah kawai. A dage da dogaro ga Allah da addu'a, amma a yi abin da ya kamata. To waɗanda suka daidaita, mala'iku za su dinga sauka wajensu time to time. Ta tanazzal aka ce, ba tanzilu ba, ta tanazzalu.
Suna sassauka time to time su zo su ce musu, kada ku damu, kada ku ji tsoro, kuma kar ku yi baƙin ciki. Sai malamai suka ce nan ana gaya musu cewa baya ta yi kyau, baya ta gyaru, gaba an samu tsaro. Domin tsoro a gaba yake, ba wanda yake tsoron jiya a cikinku. Ha? Ta riga ta yi mai ta wuce, sai dai a yi baƙin cikin abin da ya faru jiya. To ashe sai aka ce babu tsoro, babu kuma baƙin ciki. Kaga babu damuwa akan jiya, an gyara muku ita. Babu maganan tsoron gobe, za ku samu tsaro a kai. Bi ma'ana, waɗanda suka daidaita akan hanyar Allah su ne waɗanda za su iya gyara rayuwarsu kuma su gina wa 'ya'yansu da ba haifa ba gobe. Yanzu me muka ajiye wa 'ya'yanmu na gobe a Najeriya? Don Allah, me muka ajiye wa 'ya'yanmu na gobe a Najeriya? Ƙasar da za a dinga rufe makarantu saboda tsoron 'yan ta'adda, ƙasar da za a ɗebi 'ya'yan makaranta su je su yi shekaru a hannun 'yan ta'adda, su yi watanni a hannun 'yan ta'adda, ƙasar da za a dinga yajin aiki a kan ilimi, yaushe muka gina wa 'ya'yanmu gobe? To daidaituwa akan imani yana sa ku gyara yau kuma ku yi ƙoƙarin gyara gobe. Wannan aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, guda biyu ce. Akwai ta gaba, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Abu biyun nan dai ake kawarwa. Baƙin cikin jiya, kar a zo ana dama jiya, a'a, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Don Allah 'yan siyasa, kar ku samu mu dinga tuna bara. Don Allah kar ku dinga samu mu dinga tuna bara. Ha? Ai ko matarka ba a so, musamman ka auri bazawara wanda mijinta ya mutu. Turan da ka zo ka same ta tana kuka, ce ya aka yi ne? Ce na tuna mijina na da ya rasu. Yaya? Akwai daɗi? Ba daɗi. Wai mahaukaci ya ci bayan gida ya ce ashe abun ma ba daɗi. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka ‘yan uwa, wajibi ne akan mu mu daidaita akan imaninmu, mu gyara ayyukanmu saboda ƙasanmu ta yi kyau, saboda goban ‘ya'yanmu, saboda in mun je lahira kada mu nemi a dawo da mu duniya, saboda idan mun je lahira a ba mu masauki mai kyau. ‘Yan uwa, wajibi ne mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana ƙasarmu. Kowa tun ana faɗa a lokacin da ba a ganewa, har yanzu kowa ya gane cewa ƙasarmu na cikin halin ni'yasu, tana buƙatan ceto. Babu wanda zai ceci Najeriya sai 'yan Najeriya. 'Yan uwa, muna roƙo Allah ya sa 'yan Najeriya gaba ɗaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyara ƙasarmu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu don ƙasarmu ta yi kyau. Muna roƙon Allah ya ba wa shugabanninmu ikon yin abin da yake daidai. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Ga sabuwar shekara za ta shigo, me muke tsammani? Wannan ita ce huɗubanmu ta rana ita yau. Za mu yi magana akan me ake zato a shekarar 2022, kuma yaya za a yi a cimma wannan buri. Mu muna da buri mai kyau a shekarar 2022. Wani ya tsallakawa ya je 2023, ka yi tsalle. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ya zaunar da ƙasar.
Bashi, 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 bashi.
Kawai su matsa kawai, matsa, matsa haka, matsa, matsa, matsa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول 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 الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. إن الحمد لله تعالى نحمده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله تعالى فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، اليوم إن شاء الله خطبتنا تتناول الحديث عن الاستقامة، ذلك لأن الأمور لم تستقم في بلادنا ولن تستقيم إلا إذا استقمتم. لذا نرى يجب علينا أن نتحدث عن الاستقامة من حيث التعريف، ثم من حيث الأدلة. فنقول إن الاستقامة بمعنى كون الإنسان على خط مستقيم أو على نظام مستقيم أو على صراط مستقيم، كما دل ذلك سورة الفاتحة، حيث كل المسلم يدعو الله أن يهديه هذا الطريق، هذا الصراط.
وهذا هو ما نكرره عندما نقول اهدنا الصراط المستقيم. وقد بين الله ما هو الصراط المستقيم، لكننا بغير غض النظر عن ذلك التعريف يجب علينا أن نعرف أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أمر أن يبين وجوب الاستقامة على هذا الطريق وعلى هذا المنوال والمشي على هذا المنهج. فقال الله: قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. دلت الآية على أن هناك علاقة بين الاستقامة والاستغفار، والعلاقة هي مهما حاولت أن تكون على الخط المستقيم لا بد أن يصيبك نوع من الإعوجاج، وهذا العوج لا يستقام إلا بالتوبة والاستغفار. وقد أمر الرسول صلى الله عليه وآله وسلم أن يستقم هو نفسه، لا أن يأمر أتباعه أن يستقيموا وهو لم يستقم، بل قيل له: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ومن فوائد هذا الاستقام هو ذهاب الخوف عن المؤمن، فالحياة لا تكون حياة إلا إذا حاولت أن تزيل عنها كل أنواع الخوف، تزيل أنواع الخوف وتزيل ما تجمد منه، ولا يكون ذلك إلا بالاستقامة. وأيضا ولو أزلت الخوف في المستقبل لا تستطيع أن تجعل حياتك حياة جميلة إلا إذا أزلت عنها نوع الحزن الذي يأتيك من أجل الماضي. لذلك قال: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. أخيرا نستطيع أن نأتي بقرينة هذه الآية عندما يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أزل عنا الخوف في نيجيريا. اللهم لا تجعلنا من الذين يحزنون. اللهم أبشرنا بالجنة التي كنت توعد به أولياءك. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala. And we have accepted wholeheartedly that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at rectitude. Because we are all aware of our problems and challenges as we differ in identifying root causes and solutions. Many will suggest That one of the causes of our problems as people is lack of rectitude and absence of honesty. In this sermon, we are going to look at rectitude as one of the important components of our socio-economic, political, and security challenges. Rectitude is a quality or attitude that is shown by people who behave honestly and morally according to accepted standards. This include what is generally known as norms or collective expectations about proper behavior for a given identity. No matter what identity you have or what qualification you acquire, there is expectation of that or because of that identity or qualification. As Muslims, rectitude is very vital in promoting our faith and shaping our attitude. This is evident in our daily worship wherein we repeat Ihdina Sirat al-Mustaqim. Guide us the right path. The right path that we always ask for is leading to rectitude guided by the principle of strong belief in God. Allah said to Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Say, I am not but a man like you. It is revealed to me by inspiration that you are Allah is one. So stand firm to Him and ask for His forgiveness. And woe to those who join gods with Allah." Quran chapter 41, verse 6. In this verse, my humble listeners, we learn to ask for forgiveness of Allah while trying to be upright. This forms one of the strongest part of Muhammad's mission, sallallahu alayhi wa sallam. Therefore, stand firm in the straight path as you are commanded, and those who turn unto Allah with you, and transgress not. Lo, He is seer of all you do. Quran chapter 11, verse 112. By turning unto Allah and being upright, our attitude of rectitude provides not only a way out from our problems, but also add to that assurance for better future, which we are lacking today. What is the future of our children, our unborn children? If you ask that question, no one can adequately answer that question. And Allah subhanahu wa ta'ala said, in the case of those who say our Lord is Allah and further stand straight and steadfast, the angels descend on them from time to time, saying, "Fear not, nor grieve, but receive the glad tidings of the golden of bliss, the garden of bliss, that which you were promised." Quran chapter 41, verse 30. And the verse shows how the angels give assurance to those who stand upright that no fear in this life, and there will be success in the next. Fear is an intensely unpleasant emotion in response to perceive or recognizing a danger or threat. Fear causes psychological changes that may produce behavioral reactions such as mounting an aggressive response or Fleeing the threats. Fear is human in human being may occur in response to a certain stimulus occurring in the present or in anticipation of or expectation of a future threat perceived as a risk to oneself. That is why if we want to get away from our fears, we have to stand firm in Allah's principles. Allah said, "Verily those who say, 'Our Lord is Allah,' and remain firm on that part, on them shall be no fear, nor shall they grieve." May Allah subhanahu wa ta'ala guide us aright. May Allah subhanahu wa ta'ala make us to stand firm in our iman. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.